Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda akan idan su Hajiya Mami te baƙuwa. Baƙin ko irin nasu ne, hamshakiyar mace ce da alama tana da matuƙar muhimmanci a gare ta. Ko da yake babbar ƙawa ce ga Hajiya Mami. Ƙawa fa jama'a. Nan da nan aka shiga hidima da ita. Kawo wancan, sauke wancan, nau'ikan ci maka dai kala-kala irin nasu na masu da shi. Kai falon ma da aka sauke ta na musamman ne, amma ga bayan Allah da ko ɗigon ruwa ba a sauke su da shi ba duk da tsawon lokacin da suka shafe, saboda su ba wasu ba ne ba. Ba kuma su da irin abin da idan an je wurinsu za su sauke su da shi, wato jari hujja. Sai kana da shi kake mutum ake kuma yi da kai. Inna kawai ta kau da kai. Sai dai fa wannan abin ya tsayawa Nana Safiya, ta sunkuyar da kai kawai domin dai ta san bata ji daɗin abin da ake yi ba, kuma a zuciyarta bata ji daɗi ba. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Fuskarsa a sake ya shigo wajen yi arba da ita. A'a Halima, har yanzu kuna nan? In ce ko kun tafi ne? Muna nan yaya, ta faɗi a lokacin da ta rusuna ta gaida shi cike da girmamawa a matsayinsa na yayan mai gidanta. Ya sa Abubakar ɗin lafiya dai ko? Za ta yi mamaki idan har ya ce bai san halin da ɗan uwansa yake ciki ba. Bata ba shi amsa ba, jikin da ya sai godiyar Ubangiji. Ta sassautar da murya ta ba shi amsa. Abin da dama yake tafa da ni kenan yaya. Matsalar dai lalurar ɗan uwanka ne, wallahi abubuwan sun tsaya. Mun yi iya ƙoƙarin mu gwargwadon hali, to amma lamarin ya sha gaban mu. Daga nan ta fara karanto mishi halin da ake ciki. Aiko kafin ta ƙarasa fuskar shi ta sauya a nurin fuska gaba ɗaya ya gushe. Za ku gaisa gaisuwa ta mutunci ku kuma taɓa hira da shi. Hira kuwa sosai cikin sakin fuska, to amma muddin zaka zo mashi da wannan batu na kuɗi, to fa labari zai sha bamban. Abinda kawai ya sani kansa da 'ya'yansa da kuma 'yan lelan matansa. A nan kam ko nawa ne zai iya barin su. Jama'a, wai wannan halin rashin kirki kenan. Hannu ya sa ya dakatar da ita. Dakata Halima, idan na fahimce ki, a duk watan Allah nawa ne ₦40,000 har da ɗoriya domin ta ce ƙodar mijinki tsawon rayuwarsa? Cikin tausasa harshe ta ce haka ne yaya, sai dai ba cewar mu bace face umarnin likita. Ya sa kafa ɗaya kan ɗaya ya harɗe. In ce ko tunaninku ya baku ina da injin buga kuɗi ne ko? Me ya kawo haka yaya? Ta ce masa. A to haka ne mana, ya shiga bambami. Saboda kun riga kun zama mazambata ke da Habu ɗin shine za ku shiryo min wannan damfarar. Ai daman naka shi ke cutar ka. Ba kwanaki ya zo na hana shi kuɗin maganin da ya so ya zambace ni ba a kansu, shine kuma wannan karan kuka ɓullo min ta wannan hanyar. Ya sauke kafa, to bari ku ji, ƙaryar ku ta ƙare. Ni Lawan babu wanda ya isa ya zambace ni. Ya sauya zancen, to ma wai idan banda damfara wani irin ciwo ne da zai dinga cin ₦40,000 har da ɗoriya a duk satin duniya? Ya sani fasarai amma ya kifa maganar duk dan kar aljihunsa ya kuka. Tun da dukiyar da ba za ka tallafa wa ɗan uwanka ba. Faɗa yake sosai. Sanda ya tara dukiyar akwai wanda ya taimaka masa ne? Don haka ku fita ido na ke da Abubakar idan ba so kuke kuliya ta raba mu ba. Miƙewa ta yi, yaya Allah ya huci zuciyarka, rayuwar ai a hannun Allah take. Kin san da haka amma kika zo domin ki damfari bawan Allah da bai rage ku da komai ba, hatta da gidan da kuke rayuwa a ƙarƙashin ikonsa yake. Me ya gaza muku wannan bawan Allah? Cewar ta gaban goshin Alhaji Lawai, wato Baby mai jan akalar Alhajin. Ita ko babbar makirar ta ja ta hakimce sai murmushin keta take, da yake a yawancin lokuta ita kan kunno Baby har a dinga ganin rashin arzikinta, bayan ko ga babban makiran na a zaune. Don haka duk inda rashin kirkin Bebi ya kai bai kai na Hajiya Mami ba, dan dai bebin yar zamani ce bata da ta ido. Amma ko kankani Mami bata ƙaunar wani ɗan uwan mai gidanta ya ɓamɓare shi, sai fa ita da 'ya'yanta shikenan, domin hatta da 'yan uwanta bata yadda ta amfana ga arzikinsa ba. Saɓanin Bebi da kanta da 'ya'yanta, 'yan uwanta da ma wanda take so sukan amfana da alhajin. To duk dai babu na zaɓe a cikinsu. Cikin ƙunar rai Inna Halima ta bar gidan yayin da Nana ke aikin kukan tozarcin da aka yi wa iyayenta. Tunaninta ya tsaya akan Malam Iro, ƙanin mai gidanta.
Duk da ba mutum ba ne ba mai sauƙin mu'amala, akwai shi da zafi, to amma a wani ɓarin akwai abin da za a iya yaba mishi. Makusantan shi ba shi da wanda ya fi su, babu laifi don ta je musu da matsalar ɗan uwansu. Ta taki sa'a ta riske shi yana ko sana'ar tasa faɗa shi da ta bawa matar shi ta biyu akan barin gasar koko da ta yi wanda a bisa kuskure ne. Ya zage ta tas akan asarar da ta janyo masa, sai kumfar baki yake. Inna Halima na gaishe shi amma sai da ya kai aya sannan ya waigo ya ɗan saki fuska. O Halima ce, barka da zuwa, ya jikin Habu ɗin? A satin da nake so in je in dubo jikin nasa in ce ko bai ƙara motsawa ba. Sai da ya kai aya sannan ta ce jiki alhamdulillah, abin da yake tafe da ni ma kenan. Ya sauya fuska ya fara magana cikin ɗan zafi-zafi. Ke ko tsiyata dai da ke kenan Halima. Dan menene ba za ki dako sammako ba? Mutum na haramar fita neman na sawa baki sai a zo mishi da wani uzuri. Ta san halinsa sarai, don haka bata damu ba ta shiga dai lallaminsa, to mu je ga nan zuwa, ya faɗi cikin faɗa. Ɗakin uwar gida Rahane ta nufa, tana tsakar ɗaki tana aikin gyaran hatsin da za su ɓarza su daka da hannunsu domin girka abincin da za su ci. Kai Malam Iro dai yana azabatar da su. Ko da yake kowaccensu ba ƙyalle ba ce. Sun gaisa tana tambayar ta jikin mai gidanta. An ce jikin ya motsa ko? To Allah ya kawo afuwa. Tun farkon lalurar tashi tana jin cikin matan Malam Iro babu wanda ya iya zuwa dubiyarsa, ko da yake bata ga laifinsu ba. Idan ta la'akari da rashin kulawar da su kansu 'yan uwan nasa suke gwada masa. Daga haka bata ƙara ce masa komai ba, ta ci gaba da zarafin gabanta. Duk wani baƙon da ya fito daga ɓangaren Iro ba ta ganin shi da kima don baya kyautata mata. Daga bakin ƙofar ya ja ya kafe. To Halima, ina sauraron ki. Shigo mana daga ciki Iro, da yake ƙanin mai gida ne. Ai zai fi. Ya shura ƙafa, to na shigo Halima, ya aka yi ne? Ke Nana, shige ƙuryar ɗaki, kin zuba mu idanu kamar da tsararki a nan. Maza shige na ce. Ya ɗan kawo mata duka da mafeci. Bata san sadda ta tsinci kanta a ɗakin Rahana ba. Kai, wannan mutum akwai faɗa. Takan ji tamkar arada ce ta dirar musu a duk lokacin da ya zo gidansu. Kai hatta ma mahaifin nasu bai tsira ba. Ya kasa tsayawa ya nemi sana'ar kirki, don haka kullum cikin matsala yake. Faɗan Malam Iro kenan a ko da yaushe ga Malam Abubakar. Kanta na ƙasa, bata ko damu da abin da dai yewa ‘yarta ba. Dan dai ta riga ta san halayyarsa ce, domin 'ya'yan cikinsa ma ba su tsira ba. Tiryan tiryan ta shiga labarta mashi matsalolinsu da kuma abin da ya gudana tsakaninta da ɗan uwansu Alhaji Lawan. Ta ƙare da cewa Iro, ina roƙonka domin girman Allah ka taimaka wa ɗan uwanka daga rufin asirin da Allah ya yi maka. Ƙafafun shi ya shiga karkaɗawa, kan shi na sama, ya kuma ɗago ya dube ta. Kina ko da kai Halima? Zaton da nake dai kanki ya motsi ne. ₦10,000 nawa? Kai Halima, kin yi gamo ne? Ina na ajiye wannan kuɗin ballantana har na ɗauki lalurar wani. Sai kuma ya fara faɗa, a bar mutum mana ya maji da matsalolin gabansa. Yau kai ne siyo sabulu, omo, sukari, wane ne wane ne, gobe kai ne siyo hatsi, kai lalurar asibiti ma duk kai ne. Zuwa ma muke mu kwaso kuɗin a bola. Ya tsananta faɗa, kai Halima, kin raina min arziki ma wallahi. Kin san sarai bani da wani kuɗi kika zo don ki titsiye ni. To kin ji bani da su. Shikenan kawai, ya taɓa hannu. Shi Lawai ɗin bai iya ɗaukar wannan nauyin ba sai ni Iro mai neman nasawa a baki. Sautin muryarsa ya janyo ragowar matansa ta Bawa da kuma Juma, kai har ma da ƙananan 'ya'yansa wanda ba su riga sun je makaranta ba. Kai ku je min wannan batu na Halima. Kun ji kun ji fa, aiko ya shiga zayyana musu. Tabawa ce aka wani taɓe baki, lalle ke ma Halima babu wanda ya fi ki sakarci. Mutumin da laluran matan shi ma kaɗai ta ishe shi za a zo mishi kuma da wannan nauyin. Gane mini hanya ta Bawa, tun da har ba mu kai wa mijin wata kokenmu ba. Aiko ba za a zo wa namu mijin da tarin matsaloli ba, cewar amarya Juma. Ita kam Rahane sai aikin gyaran hatsinta take ji take kamar ta tashi ta makura Halima, musamman da yake ta kwana da haushin giɓin da suka samu a cikin kuɗin cefanensu da shi Iran ya zabtare musu, wanda ciki ne take kwange na zuba adashen da take share matsalolinta, musamman wajen ramakon bukukuwan da aka yi mata. Da inda Inna Halima ta kai da dauriya sai da ta fitar da ƙwalla. Ranta idan ya yi dubu ya ɓaci. Ta dube shi, Iro, ban san cewa Kuɗi ya fi ɗan uwa a wannan zamanin da muke ciki ba. Babin nan da kake faɗi wata rana za ta zo ta cin maka. Ba fata nake maka ba, Iro. Iye, Halima, ni za ki yi wa rashin kunya? Babu mamaki 'yar na gada ce, 'yar da ba a san tushenta ba. Yanzu kam na gane da gaskiyar su Almu da suka juya miki baya. Ashe tabbatacciya ce mai fatan jan wuri. Babu, sai dai ki ci gaba da gani a ƙwaryar ɗakin ki. Bata tanka mishi ba, ta ja hannun Nana suka bar gidan. Ta daɗe a gefen titi tana nazari, take ta gano kuskurenta idan ba dan ta manta ba. Malam Iro ya fi kowa rashin kirki a duk cikin 'yan uwan mai gidanta. Mutum ne mara godiyar Ubangiji, a kulle yaumin cikin kukan babu yake. Bayan ko Allah ya mishi rufin asiri gwargwadon hali, ɗan cikin sama ya kasa warware matsalolinsa wanda ya haɗa har da ciyarwa da ya zama wajibi akan mahaifa. Ina kuma ga ɗan uwa, ta yi kuskure ta kasa gano hakan. Ina kuma za ta je ne, ya za ta yi ne, wa za ta je wa da matsalolinta, wa take da shi ne? Ko da yake tana da kowan, amma kuma kowan ba za su iya kore mata matsalolinta ba. Kai ba za su iya amfana mata da komai ba, haƙƙin nata gado ma sun kasa sun tsare, sun wawushe nata saboda mugun nufin da suke da shi a zukatansu. Hasashenta ya koma kan ƙanwar mai gidanta, wato Hajiya Lami. Hajiyar ce ta gaske idan ta je Makka babu laifi, tana da riƙo da zumunci. Gashi kuma tana da ɗan abin hannunta domin 'ya'yanta duk sun tasa. Kowannensu yana da sana'ar yi, daga ma'aikacin gwamnati sai masu harkar kasuwanci. 'Ya'yanta mata suna auren masu wadata, haka nan mai gidanta yana da rufin asiri gwargwadon hali. Ina za mu je kuma inna? Safiya ta tambaye ta a lokacin da suke harama tsallaka titi. Gidan innar Lami, ko Allah zai sa a dace. Mu je gida mana inna. Rayuwar ba a hannun Allah take ba. Na sani rayuwa a hannun Allah take, amma kuma ya ce tashi in taimake ka. Mu je, babu wani abu. Ina da kyakkyawan fata ga inna. A farfajiyar gidan suka same ta tana shan hantsi. Zagaye da ita cimaka ce kala-kala da 'ya'yanta sukan aiko mata a duk ranar Allah. A gefenta Jummala ce ke hidimar gyaran zabin da za a yi farfesunsu. Lale marhabin da Nana Safiya, cewar innar, ta karɓe su sosai, kai har ma aka cika su da kayan ƙwalama. To amma duk baya gabansu, abin da ya sha kansu shi ya dame su. Ta zugum a lokacin da ta gama jin bayanai daga bakin matar ɗan uwanta. Kai ta kaɗa, zumuncin Allah bai ci ai haka ba, bai kyautu a yi wa Abubakar haka ba. Habu ba abin yardawa ba ne, ki kwantar da hankalinki, zan je gurin shi yaya Lawai ɗin domin shawo kan shi da shi kansa Iram. Faɗi take yi amma ta san wane ita. Bata ƙi ba dai ko Lawan. Dan ya ɗan fi dama-dama, musamman ma da yake tasu ta yi matuƙar zuwa ɗaya. Cikin girmamawa ta ce, Lami, ba wai na ka miki ƙarar ɗan uwanki ba ne, a'a. Na dai gaya miki halin da ake ciki ne, kuma ki taimaka wa ɗan uwanki da abin da Allah ya buwace miki. Amma inda ta ni ce, ban ce ki tuntuɓi su yaya Lawan da wannan maganar ba. Zumuncin Allah guda ɗaya yake, wanda ya riƙe shi shi zai amfana mawa. Fuskar ta ce ta sauya, a'a Halima, me ya kawo haka? Sautari fa mata ke raba zumuncin da ke tsakanin mazajensu da 'yan uwansu. Idan banda haka meye na wannan batun? Lawai da Habu duk ba ɗaya ba ne ba? Akwai wanda zai raba tsakaninsu ne? Shiru ta tana sauraron ta. In ba mancewa ta yi ba, Lami mace ce mai son zumunci, amma kuma ko son zumuncin nata ya fi karkata ne ga yaya Lawan saboda shi yana da abin hannunsa. Kai zumuncin ma a tsakaninsu ya fi ƙarfi fiye da sauran 'yan uwansa. Ina Halima ta miƙe, to Lami, Allah ya huci zuciyarki. Bani da wani mugun fata a tsakaninku da ɗan uwanki. Ta ɗan kaɗa kai, a to abin da kika yi ne san bai kyautu ba. Shi kenan, ki je kya ji yadda muka yi da su yaya Lawai ɗin. Kan Safiya na duƙe har suka bar gidan. Rayuwar mu a yau haka take, mutane ba su son gaskiya sai soye-soyen zukatansu. Abinda zuciyarta take nanata mata kenan. Tun bayan tafiyarsu yana cike da tararrabin yadda za su kaya. Ya fi kowa sanin halin 'yan uwansa. Ta iske shi tare da su Aisha da Alƙasim suna ɗan mammatsa ƙafafunsa. Khadija kuma na gefe tana aikin tsintar tsakuwar da ke cikin accar da za a girka mahaifinsu. Duk da ƙarancin shekarunta, yarinya akwai ƙwazon aiki. Ya aka yi ne Halima? Malam Habu ya tambaye ta bayan dawowarsu. Lalle ga dukkan alamu dai babu alamun nasara ga yadda ya dubi yanayinta. Bata buɗa masa ba domin ba ta son ya ƙara shiga damuwa. Sai kawai ta nuna masa Lami tana nan za ta zo da magana. Ya sha jinin jikinsa, ya dai yi ƙarfin hali ya ce, shikenan Halima, Allah ya sa mu dace.
Idan sun dubi zumuncin Allah su taimaka min, sakamakon su na gurin Ubangiji. Kwana ɗaya biyu ba Inna Lami, babu motsinta. To suna dai zaman sauraro. A can kau gidan Alhaji Lawal, Inna Lami da Lawan ɗin har ma da Iro suna tattauna dangane da batun ɗan uwansu. Duk inda Inna Lami ta kai ga son a taimakawa Malam Abubakar, abin yaƙi. Malam Iro ɗin ne ya dakatar da ita, ke Lami, ya kamata ki gane Habu ba mai ƙashin kirki ba ne. In ban da haka, sau nawa Yaya Lawal yana bashi jari yana lalacewa? Kullum shi kenan, jiya yau. Ai kin ga kuwa mun fita haƙƙinsa tunda mun bashi abin da zai tallafi rayuwarsa. Amma duk ya lalatar da su baki ɗaya. To don me don wata lalura ta same shi za a ce mu ɗauki nauyin wannan aikin? Me yasa ya kasa tsayawa ya nemi na kansa don magance rana irin ta yau? Ni da yake mai ƙashin kirki ne, ba gashi ina riƙe da kaina ba. Ko za ki ce baki san cewa lokaci guda Yaya Lawal ya ba mu jari ba? Ta ɗan tausasa harshe, a dai duba zumuncin Allah Iro. Yaya Lawal da sai yanzu zai tsoma bakinsa, ko da yake a yawancin lokuta Iro ke ja gaba a dukkanin lamuransa in dai ta ɓangaren abin da ya shafi 'yan uwa ne. Ta haka ne ma ya farraka tsakanin Lawal ɗin da Abubakar, domin shi mutum ne mai hasada, baya ƙaunar ko ƙanƙani a amfanawa wani idan dai ba shi ba ne ba. Ta irin haka ne Malam Abubakar ya ja girmansa, ya riƙe talaucinsa, ya kuma ja baya daga al'amuransu, muddin dai babu abin da ya shafi zumuncin su. Lawal ɗin ya ci gaba, to Lami, tun da baki yarda da abin da Iro ya faɗi ba, ki je ki taimaka masa da abin da Allah ya baki. Ai idan baki da shi kina da 'ya'ya kuma suna da shi. Ni kuma babu mai iya zuwar min da lalurar da ba zan iya ɗauka ba. Daga nan kuma sai ki wuce ɓangaren Abubakar ya miki abin da mu ba za mu iya yi miki ba. Gabanta ya faɗi, da sauri ta ɗago, Yaya Lawal, mai ya kawo wannan batu kuma? Ke kika kawo shi, cewar Iro cikin faɗa-faɗa. Ya ci gaba, kuma ki sani hakan na nufin kamar kin ja layi a tsakaninmu ne ni da Yaya Lawan. Ki je can gurin Abubakar ki azurta shi idan kina ganin za ki iya, sha-sha-sha kawai. Ina wani ƙashin arziki a jikin Abubakar? Tun tasowar mu kin taɓa ganin wani abin kirki da ya taɓuka wa rayuwarsa ballantana ya amfana wa wani? Kan Inna Lami ya shiga caji, ta riƙi zumuncin Allah, tana kuma tunanin shin koko ta bi ruɗin duniya. Kai da sauri ta bawa kanta amsa. Ina ita ina jan layi a tsakaninta da Lawan, mutumin da take matuƙar jin gajiyarsa, take kuma alfahari da shi a matsayinsa na gawurtaccen attajiri. Zamantowarta ɗan uwanta ne, to idan ta saki Lawal wa za ta kama? Raunin zuci kenan. Bayan hatta 'ya'yanta suna cin inuwar alfarmarsa ne ta samun mazaje masu da shi. Kai wa ya aike ta wannan kasassaɓar? Da irin wannan tunane-tunanen na dai zuciyarta ta yi rauni, ta nufi gida tare da tunani kala-kala. Ta sa 'ya'yanta su tallafa ne don suna da halin hakan, domin wani ɓangare na zuciyarta na son Abubakar, musamman don ɗawainiyar da ya mata tun tana ƙanƙanuwarta kafin ma ta mallaki hankalin kanta. Amma kuma wata zuciyar ta gargaɗe ta, ke kika fi kowa son ɗan uwa da zaki ɗauki ɗawainiyar lalurar da ba mai ƙarewa ba ce, ko duk taƙamar abin da take da shi ta kama ko sawun Iro ne balle babban bijimin nasu Lawan. Da haka zuciyar ta rinjaye ta, ta kasa tallafawa ɗan uwanta ko don gudun saɓanin da zai shiga tsakaninta da shi Lawal ɗin. Da yammaci ta isa gidan ɗan uwanta. Inna Halima bata nuna mata komai ba, ta karɓe ta kamar yadda ta saba. Haka shi ma Malam Abubakar, ko da yake shi daman bai san komai ba a kai. Sannu Habu, ta faɗi tana jinjina yadda jikin nashi yayi zafi. Yana daga kwancen ya amsa mata, muryar shi ma ba ta iya fita yadda ya dace saboda zafin ciwo. Kuna lafiya Binta, wato ainihin sunanta kenan. Inna Halima ta ba su guri domin su gana. Ta ɗan fara inda-inda domin ta rasa takamaiman abin da za ta ce. Har dai ta ƙarfin hali ta ce, Yaya Habu, sai dai haƙuri. Wahalhalun gaban al'umma sun yi musu yawa. Kowa ka taɓa cikin buƙata yake. Tallafin shi ma yake buƙata inda zai samu. Ni kam na yi bakin ƙoƙari na siyaye Lawa, abin duk ya ƙi yiwuwa. Kowa hidindimin gaban shi ya ishe shi, saboda haka ka yi haƙuri Habu. Ni dai ka san bani da wani abu, ballantana na iya ɗaukar wannan nauyi. Ta ja zip ɗin jakarta ta ƙirgo 'yan 200 guda 10 sababbi fil. Ga nawa gudunmuwar, a karɓa a yi haƙuri. Domin ni ma ɗin ban da na kaina, sai dai in ware tafukan hannu a miƙo min. Lamarin ya zo mishi a bazata, amma bai iya nuna wata damuwa ba. Ya ce, babu komai Binta, na gode.
Ta miƙe, "To bari in ƙarasa gida, Jamilu ya yo waya yau zai dawo. Ko na samu damar yin abin da zan tarbe shi da shi." Ɗanta da yake harkar business a tsakanin Turai da wasu ƙasashen ƙetare. Halima, Malam Abu ya ambaci sunanta cikin tsanaki. Ta ce, "Na'am, Malam." "Kin ɓoye min wani abu, Halima." "Kamar yaya, Malam?" "Faɗa min kawai Halima, kada ki rufe mini, ni na san akwai abin da ya wakana tsakaninki da 'yan uwana." Ta ɗan yi jim kamar ba za ta ce wani abu ba, daga bisani ta sa haɓar zaninta ta goge hawayen da ke zuba daga idanunta. "Kada ki rufe ni dan Allah, Halima." Allah da ya haɗa ta da shi, shi yasa ba za ta iya ɓoye masa ba akan abin da ta yi niyyar ƙin bayyana masa. A kuma daidai lokacin ne Mustapha ya kunno kai yana harama yin sallama. Maganganun Halima ya ja masa birki. Kai ya jima ko ƙafarsa baya iya motsa saboda nauyin da ta yi. Tiryan tiryan ta kwashe yadda suka yi da Yaya Lawan, Malam Iro da kuma Lami. Babu abin da ta rufe mashi. Inna Halima mace ce mai kawaici, amma sai dai ta iya furta, "'Yan uwanka ba su riƙi zumuncin Allah ba. Ka yi haƙuri ka gafarce ni Malam, haƙiƙa ba su yi riƙo da zumuncin Allah ba." Tagumi ya saka yana mai kaɗa kansa, babu komai, babu wanda ya fi shi ƙaunarsa. Shi ya halicce shi, idan ya so ya kuma nufa sai ki ga na tashi ba tare da tallafin kowa ba. Idan kuma daman kwanan nawa ne ya riga ya ƙare, komai za a iya mun, amma ba za a iya ƙara min daƙiƙa ɗaya na abin da mahaliccina ya ɗiban min ba. Don haka Halima, karki damu, abin da na sani da ciwo, amma karki ma sa shi a zuciyarki. Halaliyar su ce, ba ni na nema musu ba. Arziki da kika gani Allah ne yake komai. Idan kuma bai nufa ba, babu yadda za a yi ka zamto daga masu wadatar nan. Komi za ka yi kuma komi za ka kashe, idan har Allah bai maka arziki ba, to fa ba za ka yi ba. Kuma na san da hakan, na kuma yarda da haka, sai dai godiyar ita ce komi ya gushe daga hannuna, to ba ta hanyar kaucewa umarnin Allah ba ce. Don haka na gode wa mahaliccina, wannan kaɗai ma da ya mun, ya yi min tarin ni'imomin, kuma na gode. Cikin mutuwar jiki Mustapha ya zara jikinsa, bai ma bari wani ya san da zuwansa ba. Lamarin ya yi matuƙar ɗaure masa kai. Kai amma dai abin ya bashi mamaki. Kamar Alhaji Lawan, menene zai rage shi dan ya ɗau ɗawainiyar kula da lafiyar ɗan uwan shi? 40,000 da ɗoriya a cikin sati guda, meye wannan a gurinsa daga dai irin arzikin da Allah ya bashi? Mutumin da duk sakan ɗin duniya a cikin kuɗi suke a gare shi. Kai, rayuwar mu a yau haka ta koma, komai ba a yin sa domin zatin Allah. Mustapha ya ɗau alwashin da izinin Ubangiji sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen neman lafiyar maƙwabcinsa, mutumin da yake jin sa tamkar mahaifinsa. Bai bayyana wa kowa ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki fatan alkhairi.